Dan ƙasa mu ne mai kishi ne shi. Amin alfarma. Dan ƙasa akwai shi da kishi.
Yanzu ba iskanci ba, kai Najeriya ki kula, wallahi Najeriya ki kula. Kai shugaban kasa Tinubu, kaga billahi allazi la ilaha illa wancan mutumin yana yi wa PDP banna, yana wa PDP banna, kana jin daɗi ko? To billahi allazi duka bi yake, yanda yake banna a PDP, a APC ma banna tashi ma ta fita PDP. Allah wallahi, wannan mutumin da ka ba Abuja, ai gaba ɗaya shi zai barar da kai a zaɓe. Allah wallahi zai barar da kai a zaɓe. Yanzu kai daga jin sunansa, ai daga sunan, ai daga wicked aka samo sunansa. Wicked, wicked ake nufi, amma suka canza, suka gyara, suka ce kaza. Yaya za ka zo a yabi kuɗin al'umma a biya ka albashi, a sama AC a office da kuɗin al'umma, a baka mota al'umma, a kunna AC a ciki, sannan yayan talakawa, sojoji da SS da waye suke kare ka, ake yawo da kai, sannan ka zo kana cin mutuncin al'umma, baka san darajar mutane ba, baka san darajar kowa ba, saboda baka da mutunci. To billahi lazi la ilaha illa huwa, ku yan siyasa da kuke manya manya, kuke jikin shugaban kasa, wannan mutumin ya zama muku da daraja kaso 60. Ba wai kansa ya zama da daraja ba kaɗai, ba kuma cin mutuncin sojoji yayi da jami'an tsaro ba. Abu biyu yayi a ranar: ya ci mutuncin soja, sannan ya dinga dukan SS da jami'an tsaro. Kuna gani da hannu yana duka, yana tsawa, wayanda suke tare da shi din ma dukan su yake. Kuna gani a bidiyon, ku yau kalla. Sannan ku yan siyasa, wannan mutumin ya ƙara zuba muku da daraja. Dama jama'a suna cikin jin haushin ku, to yanzu wannan ya fito da wani hali da ya sa aka ƙara tsanar yan politician. Yanzu yan siyasa, zagin da kuka sha a cikin wannan kwana 2 zuwa 3, wallahi yana da yawa. Ya zuba muku da daraja da mutunci, da na kirkin da mara kirkin duk ya haɗa ya ci mutuncin. Wallahi tallahi, Abuja ta gidan kakanka ne? Kakanka ne ya gina Abuja? Ina ce su Murtala Muhammad, Allah ya ji kansa, shugaban kasa, su ne suka kirkira Abuja nan. Su Shagari suka zo suka dasa, IBB ya zo ya dasa. Ta ina ka gaji Abuja da zaka zo ka dinga cin mutuncin al'umma? Sai ka je ka yi dankan, ka sha burku, ka sha bammi, sannan ka shiga ofis. Shi kansa wannan cin mutuncin shugaban kasa ne, cin mutuncin ofis ne da rashin sanin aikin yi. Kana magana digiri, digiri aka yake magana, matsiyaci, kamar ana wasa tukunya, kana wasa tukunya, ka ci kaniyarka, kaniyarka. Na ce Allah sai ka ba Abuja nan, wala sai ka bata, tunda ba gidan gado bane. Haka kawai mutum ka zo ka addaba al'umma, kai kadai ne dan siyasa a Najeriya? Eh, a can garin ka ka addaba mutane, ka zo nan an baka Abuja ka addabi mutane, ba mutunci ba kunya. Who are you? I say who are you? Kai waye? Kai waye? Kai appointee like you, civilian like you, who are you to touch soldier? Who are you? Sojan da yake bakin boda yana kare mu, har kai ka isa ka fito daga AC ka zo kana gaya su? You are a fool. You are a fool, not a soldier. Stupid nonsense. You don't know ma what you are doing. Allah wallahi, kawai kun raina mutane a Najeriya, ku ci mutuncin mutane. To ka sani, shugaban kasa Tinubu kake kara wa bakin jini. Wallahi aiki biyu kake yi kenan. Dama kana hargitsa PDP, ashe APC kake cutarwa, ba mu sani ba. Za ka yi wa shugaban kasa ritaya. To nan gaba ma Wike, anya ba so kake ka harbi ma har da mashin ana ma jiniya a cikin Abuja? Haka da mulkin bayan kuɗin al'umma ne. Ka gaya min fili ɗaya da baban kai ban ma Abuja.